Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya daga Nigeria, sauran less than 24 hours a soma wannan presidential da kuma other election, governor, senate da kuma house, etc. etc. Daga Nigeria kenan, shi dai zamo the biggest, ko mu ce the largest political process cikin Africa. Duniya gaba ɗai idanun mutane na kan Nigeria, musamman kuma Africa, kuma particularly kuma West Africa. Muna fata a yi shi lafiya kamar da muke hope kowane lokaci, amma definitely ƙasar da yake population over 250 million, definitely in za a yi wanga election mun ta samu update every minute, every second, mun ta samu wannan update nan. Za mu duba cikin kaɗan yanzu na on Qibla FM. Let's go mu duba abin da ke faruwa wuri. Candidate nan su presidential candidate Atiku Abubakar, wato Kwankwaso, Peter Obi, Tinubu, duka sun koma gidan nan, sun zauna gida suna addu'a, suna kuma final wato shirye-shirye ya gobe zai kasance. Cikin su ɗaya gobe in aka yi sa'a za gan alamar wanda ya ci wannan zaɓen, wannan takarar ga zai zama the next president of the Republic, Federal Republic of Nigeria. Ya yi take wasu days sannan a gane, domin voting nan over 93 million people suka register to vote. Wato turnout nan ya depend mutane nawa za su fito, ana gauge wuraren 35% or so. Amma ranar zaɓe nan duk wanda yake ka qualify, kana da wannan takardan jefa kuri'a, ya kamata ka fito, dole ne ka fito, hakkinka ne, hakki ke kanka a matsayinka na citizen na Nigeria, ka fito ka zo ka vote. Shugaban ƙasarmu United States of America, President Joe Biden, shi kuma ya aika wani sako zuwa ga mutanen Nigeria. Ya aika sako. Wasu da kuke sauraro kan radio equipment za ku ta ji magana mu ne, amma waɗanda yake kuna kallon kan radio equipment za ku gan saƙon President Biden da ya issue jiya da dare kenan, ya issue zuwa ga mutanen Nigeria. Za ku ga an ce wai "Statement from President Joe Biden on Nigeria's upcoming election." Cikin gashi nan dai muna scroll, wasu ku za ku karanta saƙon da President Biden ya aika zuwa ga shugabannin Nigeria da kuma wato mutanen Nigeria wanda za su jefa wannan kuriyar na. Ya yi magana da su direct. Mu duba dai briefly dai abin da ya faɗi cikin kaɗan. Ya ce wai, "I commend yesterday's peace accord in Nigeria." Wai yana ma mutane wato Nigeria tabo wanda suka yi zo suka sa hannu kan wani yarjejeniya, manyan nan kenan, political candidates nan, su Kwankwaso da su Atiku da sauransu, wasu sun zo su Tinubu, Peter Obi, sun sign wannan accord, peace accord, yarjejeniya, alkawali na zaman lafiya. Wai ya commending su a kan wannan abin nan. Shi ya ce wai, "I commend yesterday's peace accord in Nigeria, signed by the political parties and candidates running in Nigeria's presidential election on February 25th." He said, wai by signing this pledge, the parties and candidates have committed to accept the results of the election. And shi ce wai wanda suka sa wannan takarda sun yi alkawali kaman duk abin da zai wanda aka ce ya ci za su yadda. Bi ma'ana INEC in ta zo ta ce wani ya ci, ba gadama, wasu sun ce sun yadda da wannan abin nan. In ji Joe Biden ne ce wai wannan ya gode ƙwarai, yana salute mutanen wato leaders ne da suka ba da wannan pledge nan. Abin da yake nufi wurin nan, shi ya ce wai, "Elections are a fundamental part of our functioning democracy, and all Nigerians deserve this chance to choose their future." Wai election yana nan, jefa kuri'a yana da muhimmanci ƙwarai, kuma da shi democracy ke tafiya. Yasa ke faɗi wani ga elections are a fundamental part of a functioning democracy and all Nigerians deserve this chance to choose their future freely and fairly.
Wai a bar kowane mutane Najeriya su jefa kuriyansu ba da wani fargaba ko wani damuwa ba. Su da abin da suka ga dama yadda za su jefa, a bar su yi haka nan. Abin da shugaban ƙasar America ke faɗuwa kenan. Shi ke cewa nan ga wai, while the United States does not support any single candidate or party. Wadun da cewa ƙasar America ba ta bayan wani mutum ɗaya wanda ya saya takarar, ba wani ɗayan da ita ta zabi tana bayan shi. Tana so a gane wannan. Shi sa yake faɗi wa wurin nan. Ce gashi nan, while the United States does not support any single candidate or party, we strongly support a peaceful and transparent process that reflects the will of the people of Nigeria. Duk da cewa ba su bayan wani cikin wanda suka sa takarar nan, ba su so wani abin da za a yi da ba shi mutanen kasan ke so ba, bi ma'ana abin da mutanen Najeriya suka jefa kuriya suke so, a make sure kamar shi za a zo a gama duniya kamar ga abin da ya faru. Kada a sako wani abu daban da ba shi shine will of the Nigerian people ba. Ya ce wai wannan ne matsayin America kenan. In ji shugaban ƙasar mu Joe Biden. Shi ce, on election day, I encourage all Nigerians, no matter their religion, region, or ethnicity, to exercise this fundamental freedom and make their voices heard. Wai ranan da za a jefa kuri'ar na kowane mutum dan kasan Najeriya, in kai musulmi ne, in kai Christian ne, in kai menene, wai ka je ka jefa kuriyanka wannan ranan nan domin ka gwada abin da kai kuma kake so. Bi ma'ana kakka je ka tashi bacci gobe wani malami ya ce maka ga wanda za ka je ka zabi, ko wata unguwanka ta ce kama a Ali, in ka tafi ka jefa ma wani, ko kuwa Fatima, za ki je ki jefa kuriyan, ki jefa nan ko ki yi kaza. Wai a'a, kai ka jefa ma kanka, domin wannan kai fundamental freedom ka ne kake da shi, dokai baka dama kai ka je ka yi abin da yake kana ga yayi maka. She ya ci gaba yake cewa kaman we're including young voters, many, many of whom may be heading to the ballot box for the first time. Yana kuma wato magana da waɗanda yake wannan zai zama farko da za su jefa kuri'a, domin akwai wasu shekaran ga suka samu 18 na farko kenan cikin rayuwarsu da za su je su jefa kuri'a. In ji Joe Biden, wai da su cikin yana magana da su. The United States stands with the Nigerian people as they chart a path toward a more democratic, prosperous, and secure future. I appreciate President Buhari's firm commitment that the will of the people will be respected. Wai yana godiya President Muhammadu Buhari ya bari ya san kaman abin da mutanen Najeriya za su zaɓe, za su ce suke so, shi za yi. Bi ma'ana abin da suka, yanda suka jefa kuriyan nan, wai President Muhammadu Buhari ya ba da wannan assurance firm kaman shi zai support. Yana godiya. In brief dai ko in summary dai, kaman kadan da muka duba kenan. Sa'annan kuma rubutun yana nisa da ni ƙwarai, kila ko kuna gan shi clear, amma inda ni nike gabana ya yi ka bai da too clear, amma na manage dai, ina duba da ido ɗaya, ina pick abin da yake ina gani, domin muna da multitasking danga da muke abubuwa na da yawa. Daga Nigeria akwai wani mutumin da yake an kama shi, politician ne, an riƙe shi da kuɗi, adadin kuɗin nan $500,000. Mun gani ga da na ga wannan wato development nan na mamaki. $500,000, member ne na House of Representative, aka kama shi da wannan kuɗin nan. Wannan kuɗin da aka kama shi na $500,000, less than 24 hours a ji a jefa kuri'ar na aka kama shi da shi daga Rivers State aka riƙe shi. Ina za shi da kuɗin nan? Me zai yi da kuɗin nan? Wasu mutane da dama suka ce ya je ya je ba da bribe ne, su je su sai wato vote mutane, su biya su kuɗi. To ana dai interrogating shi a gane inda abin ya fito. Ga wato kuɗin nan ganga kamar da kuke ga wannan report, gashi nan, wasu nan shi Chinyere Igwe, lawmaker ne daga wato na PDP, Daga wannan jihar nan aka kama shi da wannan kuɗin nan. To ba san wai sun kuma kama shi da sunayen wasu mutane. Wannan sunayen nan da aka kama shi da shi ya nuna abin da ya yi niyya ya da kuɗin nan. Sun ga alama, bi ma'ana za shi ya raba wa mutane nan ne. Wani alkawali aka yi da shi? Waye ba shi wannan kuɗin? Domin ji 'yan sanda suka ce wai daga cikin ƙasar Najeriya illegal ne, doka bai baka dama ka yi yawo da kuɗin da ya fi $10,000 ba in ba ka declare ba. Doka ya hana kana yawo da wannan $10,000. To gashi nan an kama shi da $500,000, babban kuɗi ne aka riƙe shi da shi. Wannan ya bari mutane wasu na cewa kaman kun gan irin abin da ke bata ma mutanen Africa suna kenan. Za a ji a yi vote, mutane suna da will, suna da right su je su cast the vote su. Kun zo kun doko $500,000. Ko da yake yan sanda ba sai sake more details ba, amma yana na hannunsu, yana na hannunsu. Kudi kuma yana bata irin wannan process, a ce wani saka kuɗi cikin za a zo a raba, it's not good. Yasa wannan candidate nan more details ya fito, mu gane abin da suke ciki da kuma me yasa ya je ya attempt yi wannan abin nan, me yasa ya je attempt yi wannan abin nan. Domin nan Qibla FM muna bibiyan shani nan ne, muna bi abin da ke faruwa nan. Daga kuma Kano jiya, abin da ya faru daga Kano ba daɗi. Gadama ya tashi tsakanin political parties nan, inda suka aka kona wani mutum ɗaya cikin motan shi jiya kenan daga Kano, an kona shi ne. To wannan ya bari mutane sun get alarmed. Yan sanda daga Kano suka ce sun kama mutane sama da 60, sun kama su, sun kulle su. Kuma wannan mutane kuma suna gan kamar wasu yan wato siyasa nan ne suka mobilizing su su zo su yi wannan abin. Suka ce wasu preserve peace, wasu preserve peace, bi ma'ana duk wanda ka je ka shiga cikin wannan abin nan, wasu kama ka, ba za su raga maka ba. Ba jefa ma wato vote nan tukuna ba, an fara samu irin wannan abin nan. Sai yasa ya kamata, kamar yadda shugaban ƙasar America ya yi magana da mutanen Najeriya, ya ce su yi ƙoƙari su je su exercise wannan fundamental rights su, su jefa kuriyansu, su samu kuma haƙuri bayan sun jefa kuriyan nan, su bari INEC nan ta yi aikinta, ta decide yanda abin zai tafi kuma. Amma ta ce wai ta yi adalci. Shi yasa menene adalci? So da yawa daga Africa, adalci wurin mutane yana ban mamaki yadda suke fahimta adalci. Da shi wanda yake so ya ci, in mai shi bai ci ba, a wurin shi ba adalci ba. Kuma democracy kuma ba haka yake aiki ba. Ba dai adalci ne da shi nashi mutum wanda shi yake so ya ci takaran, in bai shi bai ci ba, wurin shi ba ya adalci ba, which is wrong. Ka gani, an yi adalci nan, kai wanda kake fata da ya ci bai ci ba, ka yada bai ci ba. Amma shi ka ga wani lokaci sha yi kokara juya bin sha ce ba ya adalci ba, ba adalci ba. Amma in dai ya adalci da mutumin ka dai bai ci ba. Shi yasa kai da kake support wani candidate, gobe in aka jefa wannan kuriyan nan daga Nigeria, in aka ce bai ci ba, ya kamata da kai da sauran mabiyan mai shi ko masoyan shi ku ba shi haƙuri, ku ce mai shi haƙuri, gaba da yawa wata rana inda yana da rabo shi kuma ya zama shugaban kasa. To yanda ya kamata ana yi kenan. Shi yasa cikin ƙasar mu America, duk lokacin da yake in ana election, da an ce wani ya lose election nan, 99.999% shi zai doki waya ya kira dan wanshi ya ce mishi, "Ka ci wannan zaɓe, kuma muna maka fatan alkhairi, muna nan kuma shi a shirye, kowane irin taimako kake nema a wurinmu domin kasarmu ya ci gaba, a shirye muke mu taimaka. Kowane irin aiki da kake ganin za mu yi domin ci gaban kasan, ka gaya muna." To irin wannan fira suke yi. Sai ya dibiya waya, bayan ya dibiya waya sai ya fito kuma Inda jama'an su suka tattaru, suka zo da abinci da abin sha kamar za su zo su celebrate in case in ya win. Wurin zai zo ya magana da su, ya ce musu, yau ba ranar mu bane. Yau wani shi ya ci zaben nan. Ya ci zaben nan da zu da nan kuma na kira shi, mun yi magana da shi, mun mishi fatan alkhairi. Amma don yanda lamarin zai kasance, za mu ta bibiya abin da zai yi. Inda ya yi daidai mu mishi tabe, inda bai yi daidai ba mun farfado da shi. Abin da zai faɗi kenan. Sa'annan kuma a shirye yake ya taimake shi domin ya succeed. To yanda ake behave kenan. Ba wai shai in naka ya ci za ka yi fatan alkhairi nan ba. In kai kana son ƙasar ka Nigeria, in wani ya ci election, shi zamana ba kai candidate kenan ba ne, ya kamata ka mishi addu'a, Allah sa shi wanda aka zaɓe shugaban ya dace. Ya kamata ya dace. President Biden cikin maganan da ya yi na ji daɗi, domin wani magana ne da yake yana tunasar da matasa musamman abin da ya sa ya kamata su kula da abin da za su je su yi nan, su kasu je su jefa kuriya domin wani ya ce ka je ka jefa ma wani. Wai ka yi wannan abin nan kamar yadda ya faɗi. Kamar yadda ya faɗi. Ya ce wai elections are made a fundamental part of a functioning democracy. Democracy. Ya ce, and all Nigerians deserve this chance to choose their future freely and fairly. Wa duk dan ƙasar Najeriya ya cancance ya zaɓe wanda shi yake so, ba wani ya gaya mishi wanda shi zai zaɓe ba. Kai ka cancance domin wannan right ka ne. Shi yasa duk wanda zaka je ka jefa kuriyan nan yau da goben nan, daren yau ga an fitini da yawa da wasu WhatsApp, wani WhatsApp wato messages, sako, hey, je ku jefa ma wani, je ka jefa ma wani, hey, kaka wannan ya ce kaza, ka je kai ka kashe wayanka, ka yi nazarin abin da suka yi, abin da za su yi su yan takarar nan, ka je ka jefa kuriyan nan kai abin da kake so, abin da kake gan zai yi ma ƙasar Najeriya alkhairi, ka je ka yi wannan. Shi yasa shi President Biden ke wannan maganar nan. Shi ne muhimmancin system democracy nan, shi ne free will. Ka je ka yi abin da yake kai choice ka ne, kai ka decide za ka yi wannan abin nan. Shi ne jijiyan system na democracy. Cikin democratic system, in wani ya ce maka kaman je ka jefa ma wani ko kuwa je ka yi kaza, to wannan lokacin nan kai baka exist ba. Wannan right da kake da shi constitutionally na ya bace. Yanzu wani ya ci ƙarfi, ya ci amfanin kai wannan ƙarfin da dokan ya baka ba shi hannunka, domin wanda ya gaya maka wanda zaka jefa ma, ka lose karfinka, ka lose. Kuma mutane su sani, musamman kuma talakawa, banda wannan kuriyan da ake jefa wannan, da wuya ka yi wani abin da zai gwada yanda Najeriya zai tafiya ko yanda za ta kasance. Baka da sai wannan ne abu ɗaya da kake ka yi, kuma ba wani mai kuɗi ko wani mai mulki da zai hana ka, shine ka je ka vote, ka jefa kuriya. To ya wannan abu da yake ko sun ki sun so, kana da wannan dama, kana da wannan right, sai wani ya kira ka ya ce wai zai gwada maka yanda za ka yi wannan abin nan. Kaga ka lose wannan wato kiman da wanga constitution ya baka da right ka lose. Wani kawai zai zo na karkashi wani goji, ya sha lewa, ci gujiya, ya samu wani fura ya sha da kunu, ya ɗauki wayan kawai kan WhatsApp, shi ya yi maganganu, ai yannan nan takarar da za a yi, jama'a ku lura da kyau, ka jefa ma wani, in ba ka jefa ma wani ba kaza, ka ga wani shi kaza kaza ne. Hey, kai za ka gwada mini abin da zan yi? Tambaye kanka. Wanda ke magana kan wani wannan WhatsApp group, shi an ba shi sabulu fa na wanke kaya, ya je wanke kayan shi kawai zai yi wannan abin nan. An ba shi wani shinkafa da sikiri kaɗan, ya zo ya je da wani alewa, ya sha alewa ya kare. Kai zai zo yi makai WhatsApp audio yana gwada maka wanda za ka je ka zaɓe. Ina right keke?
Ina independence keke? Kana da independent? Ina independence nake? Kai ka je ka vote for your choice. Ko da kamar you're independent. An da baka da wannan independent nan, then kana nan ne kaman wani baka nan. Domin da an ce an kira ka kan waya kawai, sha ce je ka jefa ma wani, shi ka tashi, kai kuma ka zo ka saya kan line for 2-3 hours kana jira ka je ka yi ma wani aikin shi. Ba kai abin da kai tunani, kai nazari zai fi maka alkhairi zaka je ka yi ba, zai fi maka kasanka alkhairi zaka je ka yi ba. Wai wani ne ya za sai kan mambar, shi kuma ya ga maka je ka zaɓe wani, kai maka tashi. Hey, da aka gansu ta gefe, aka ba su wannan shanaye, aka ba su wato naira miliyan 3-3, kai an baka wani, sai ya karɓi nashi. Aikin da yake yi na WhatsApp da zai ce jafe wani, jefe ma wani, duka yana cikin wannan kuɗi nan da aka bashi. To kai fa, kai ka zama wanda kake son kasarka, ka je ka vote, ka yi tunaninka, ka yi tunanin 'ya'yanka, ka yi tunanin abokanan arzikinka, ka yi tunanin jikokin da wata rana da ka samu, ka yi tunanin wani irin kasa kake son su zauna ciki, wani irin system kake son su zo su gaje. Kana son ka ta karɓan sabulu da sikiri da mai ka ta jefa kuri'a haka nan, kafin jikokinka su zo, wani irin kasa za ku bar musu? Inda ya kai abin da za ka ta jefa kuri'a da shi kenan. Mutanen Najeriya, brothers and sisters, maza da mata, kan Kibla FM muke muku wannan kira: ku je ku jefa kuriyan nan, kar ku bar wani ya gaya muku wanda za ku jefa makuriya. Kai kana da right cikin wannan system, constitution ya baka right ka yi nazari, ka yi tunani wanda ka fi so, ka je ka jefa mishi wannan kuriyan nan. Kar ka bari wani ya zo na damunka WhatsApp audio, ya taimaka wato sauti kan audio WhatsApp, yana ta gaya maka jefe ma wani, jefe ma wani, jefe ma wani. Shi wanda yake faɗi maka hakan nan, shi ka gama shi wanda zai jefa ma? Ka gama shi wanda zai zaɓe? A kaga irin ire wannan mutanen ba su yarda da mutane suna da independence ba. Suna so suna gwada ma mutane abin da za su yi ne. Yana zaune wani wurin shi nisa, rayuwar da kake yi inda kake da iyalinka bai sani ba. Abin da kuke ci ko ba ku ci, ko kuke sha ko ba ku sha cikin ɗakin ku, gidanku, bai sani ba. Ta kaka za ka bari shi ya gwada maka wanda za ka je ka jefa makuriya? Kai za ka yi nazarinka, ka yi tunaninka, ka jefa ma wanda yake kana ganin shi ya fi cancanta ka jefa ma wannan wato ballot for election 2023, presidential, governor, wato House of Representatives, Senate, duka kai za ka yi bincikenka. Wata bauya Allah, Allah saka mata da alkhairi, tana sauraron Cable FM daga Kano State, Nigeria. Ta ce wasu sunanta Alima. She ta ce wai ta tuna da muke bayani kan election America kan Cable FM, ta bibiya wato shirye-shirye mu duka. Wai ta ji daɗi wannan lokacin, ta waye, ta gan kaman kai ta daina ba ta karɓan sabulu kuma. A zo a raba maka sabulun wanke kaya wani kankani za a baka, ka tashi ka je ka saya kan line, ana zafi, bayan awa 4 wai za ka je ka yi aikin da wani ya sa ka fawo, ba aikin da kai ka gan yayi maka ba, abin da kake ga yayi ya dace ma kasanka ba. Bai wani ya baka sabulu da ka sai ka saya, ka je ka jefa kuriya saboda abin da mai shi baka na sabulu ko wani sikiri ko wani mai. A kare na kanka. Shi yasa lokaci ya kai mutanen Najeriya su nuna ma duniya kamar lalle su ne the giant of Africa, kuma giant na in terms of independence kenan. In terms of independence, kar ka bar wani ya baka wani abincin, wani alewa da wasu abubuwa daidai kamar wasan yara. Shi yasa abin da manyan-manyan mutanen duniya ke kira kamar su President Biden, kamar kowane Nigeria ya je vote independently, kira ne mai kyau. Independently ka je ka vote, ka je ka vote. Wato in ka vote kuma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da wato in candidate ka bai win ba, ka samu haƙuri, ka samu haƙuri. Kuma ku tuna, mutanen Najeriya, ƙasar Najeriya nan ta fi ƙarfin wanda suka saya takarar nan duka.
Domin in ba sunan Najeriya tana nan, in suna nan ma tana nan. Ka gani? Shi yasa ba wani abu ne da yake dole ne she ka yi abin da wato wani alien wani wuri zai ce maka ka je ka yi ba. Akwai wani ba wannan da ya ban mamaki, ya ma Cable FM sako ke ta mai wai, "Brother Fuad," shi ce na'am. Wai shi yana bai gane wanda zai zaɓe ba, yana ta mai shawara na waje zai jefa ma. Shi na fasar da dariya. Na rubuta mishi farko, ce wai bai ya karanta Turanci. To sai ni kuma ka rubuta cikin Hausan kuma dabara nake yi. Shi za cikin Turanci nake rubuta, ya ce bai ya karanta. Shi na mishi audio. Ce wani wai me ka tambayan na shi mini sauti. Na ce mishi ire-iren wannan tambayan da ka yi nan shi ke koma da Najeriya baya. Shi ke koma da Africa baya. Ni da kai mini wannan tambayan ga tsakaninka da Allah, ni na san irin zaman da kake cikin wurin nan. Na taba zuwa gidanka ko ban taba ba? Inda kake kauyenka na taba zuwa wurin ko ban taba zuwa wurin ba? Ah, zaman da kai da iyayenka da iyalinka kuke ciki na sani ko ban sani ba? Shi na ce duk wanda ya cancance gwada maka abin da zaka wanda zaka jefa ma shine kanka. Kai zaka cancance da wanga questions duka, kai zaka ka answer. Da shi kuma kake auna irin zaman da kake cikin ƙasar ya yi maka ko kana neman sakiya. Amma ka tambaye wani kamar ni ko ka tambaye wani daban wai gwada maka wanda ya kamata ka zaɓe na wannan na out. Na gaya mishi gaskiya, she mini godiya, ya ce ya farfado, ya farfado. Nake ce mishi kuma kaman kar ya je karɓi wani sikiri da wani sabulun wanke ce ya je jefa ma wani candidate. You cannot do that. Ka stay wato true to wannan wato responsibility kan nan, kuma ka ajiye Nigeria first. Kasar ka kenan, ƙasar ka kenan. In kana son cin ƙasar gaban, za ka ta yi abin da zai sa ta ci gaba. Yanzu duk mutumin Najeriya da za ka je ka jefa kuri'a, in an baka sabulun wanke domin ka jefa ma wani ƙungiyar siyasan, wannan sabulun wanke nan ka wanke kayanka da shi, zai kai Najeriya gaba? Zai kawo matasa aiki? Zai kawo ta wato sauƙi cikin shanin tsaro domin an baka sabulu? To kaga ba kan shi za ka sa ka jefa kuriyan ba kenan, ba kan shi ba ne. Shi sa ya kamata mutum ka yi smart, ka yi strong, ka yi brave, ka reject duk wanda yake yana so ya influence wanda za ka jefa ma kuriyan nan. Ka reject. Sannan kuma ka jefa kuriyan ka kuma ka koma gida. Kana da iyali. In baka da yaya ne, kana da mata ko kana da kani, kana da yaya, kana da kawwa. In ka jefa kuriyanka ka koma gida, ka bari INEC ta yi aikinta. Kaka saya waje kana bin yanta wanda yake wani niyya daban ya kawo su, har Allah kiyaye wani abu je faru zai shafe ka. So da yawa innocent people suka jefa kuri'unsu sai su saya, sai su saya. Ba ka san, you never know. Shi san ka vote, go home, ka je gida, ka je ka zauna gida. Eh, ka je ka zauna gida, don kai ba aikinka ba ne, ba ka kidayawa. Wanda za su kidaya suna wurin nan. Kai za ka vote ne kawai, ka te gida ka je ka zauna. Amma wasu na nan suka kare vote sai su saura wurin na idanunsu suna wani, even though wasu na fahimce su, domin Africa gaskiya ba yarda, eh, ba yarda sosai. Ka gan wani lokaci an vote aka wase da sauro kuma su kwakwashe abin kuma su zo su sake. You never know. Shi yasa wasu mutane suna da wannan tunani. Shi yasa in suka vote suna so su hang around, su saura wurin da. Wato Biro Ramu ya ce Kwankwaso insha Allah. Ya rubuta comment on Kibla FM, ya ce wai we love Kwankwaso, we don't need this money, we can even pay to vote for him. Wai su ba su bukatan Kwankwaso ya ba su kuɗi, ko biya ma su za su yi, sun biya su domin su jefa mishi kuriya. Wow, wannan mutumin yana kaunan Kwankwaso ƙwarai, eh, yana kaunan shi. Maruf Imam Hafizahullah ya sa alaman wato love, soyayya.
Fuad Umar, na maka fatan alheri. Daga Suleiman Dambawa. Ta Malam Suleiman Adamu, muna ce maka kai kuma fatan alheri. Dan Musa, in ji Bello Ahmed, with Dan Musa aka yi rubuta. Sai kuma choice shi kenan, with Dan Musa ne shi kawai. All right, let's go down. Mu je mu duba wai wani ya rubuta wai I'm sure, in ji Imamu Abba, ya ce wai I'm sure Kibla FM knows the correct person who can make Nigeria to be a better place. Sai ce wai Rabiu Musa Kwankwaso. Ta shi kuma choices kenan, wai choices kenan, abin da shi kuma yake so kenan. Lawan Muhammad Haruna shi kuma ya rubuta comment ce Kibla FM, muna muku fatan alheri, muna nan muna shirya gobe idan Allah ya kai mu za su je su jefa wannan kuriyar sunna. To Allah ba da sa dan wa Malam Lawan Muhammad Haruna, ya Allah ba da sa, Allah kuma ya kiyaye, ya sa a yi lafiya gama kuma lafiya. Abubakar Siddiq kafin mai gari ya ce wai Mr. Fuad, muna fatan alheri. Muna danwa muna maka ka kuma fatan alheri dan wannan. Rem the Baba ya ce wai Mr. Fuad, please, is it going to be live on Cable FM tomorrow? Dan wa wannan shanin wato election za mu yi fira da mutanen da suka je su jefa kuriya, amma ka san inda ake jefan kuriyan da kanshi doka bai ba da dama a doko ana gwada, domin kaga wannan ma zai yi reveal ma mutane wanda kake jefa ma. Ka gani, kila wasu na nan da wannan iri abin za su gane, shi yasa ba cika bari a yi wannan ba, ka gane ko? Amma wanda suke wurin da za su jefa kuriyansu, za mu yi arrangement mu ji bakinsu da kuma expectation in Allah ya yarda. Don wannan to Rim the Baba kenan nake mishi magana. Ya sunan shi Biro Ramu ya ce Kwankwaso all the way, muna son ka don Allah. Wasu na son Kwankwaso don Allah, in ji wannan da wannan. Shi kuma choice shi kenan, abin da shi kuma yake so kenan. Shi yasa dan wa in kana son Kwankwaso, she ka je ka jefa mishi gobe, shine yadda zaka nuna mishi soyayya. Amma ya kasance kana son ka jefa mishi ko kana kaunan shi domin policy, ba domin sunan nan ba. Amma yadda na ji kana magana shi na kama akwai abin da yake yana yi yana burge ka, to yadda za ka nuna wannan appreciation to former governor Rabiu Musa Kwankwaso shine ka je ka vote mishi. In ka kuma kana so Atiku Abubakar, shi kuma yadda za ka nuna soyayya, ka nuna kamar kana appreciate aikin da yake yi, shine ka je ka vote mishi. In kana son kuma Ahmed Tinubu, shi kuma yadda za ka yi ne ka je ka vote mishi kana kaunan shi. In kana son kuma Peter Obi, shi kuma yadda za ka yi ne ka je ka vote mishi, ka nuna kamar kana appreciate aikin da yake yi. Amma in ka ce kana son shi, kana kaunan shi, kana ta wai insha Allah, insha Allah, ba ka je ka vote wannan wanda mutane kake gan su suka cancance su ci election nan ba, baban ka bari kawai. Gobe za ka ji zafi domin za ka kare ka gan kamar candidate ka nan bai komai ba, ba abin da yi. Shi sa advice ne muke bayarwa kaman duk wanda yake kana son candidate ka yi ƙoƙari, then go do it gobe, ka je ka stand, ka vote ma wannan candidate na. Mu ma mun keep updated, mun keep updated. Ni dai gaskiya ina wish wato Nigeria da mutanen Nigeria well, ina musu fatan alheri sosai. Ina fata su je su yi zaɓen lafiya, su gama kuma lafiya. Sannan kuma ina fata Ubangiji ya ba mutane Najeriya ƙarfi, Su yi independent, bi mana su jefa ma wanda suke so, ba wanda wani ya ce maka ka je ka jefa mishi ba. Mutanen Najeriya, maza da mata, muna rokanku, muna kiranku da babban murya, gobe zaben da za a yi na presidential election 2023, Atiku Abubakar, Rabiu Musa Kwankwaso, Peter Obi, Tinubu, cikinsu wanda kake so, kake gan ya dace ma Najeriya, ka je ka vote ma mai shi. Amma kaka je ka jefa ma cikinsu ɗaya domin wani malami ya ce ka je ka yi haka. Wannan ba democracy kenan ba, ba independence kenan ba. Kaka je ka jefa wai domin wata matan gwanku ta ce jefa ma wani. Kaka je ka yi haka nan. Kaka je ka yi wai domin kana da wani aboki ya fito kabilan ga koko ya fito unguwan ga, saboda shi za ka je ka mishi kara ka jefa ma wani kuriya. A kaka yi haka nan, ka je ka vote ma wanda yake ya cancanci zama da shugaba, the leader of Africa's most populous nation, the largest economy kuma cikin Africa, shine Nigeria. Until gobe Allah ya mu lafiya, mun zo mu ba ku more update. Suna na Fuad Umar from Cable FM. Na hope duka ku kwanta lafiya. Na ce muku salam.